Ga takaitattun labarai tare da ni Isa Haruna Lahadin Makole. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan wata doka domin kafa sabuwar rundunar tsaro mai suna Neighborhood Watch domin inganta tsaro a faɗin jihar. Gwamnan ya kuma sanya hannu kan wasu dokoki guda biyu da nufin inganta harkokin sufuri da kiwon lafiyar jama'a. Sababbin dokokin da aka kafa waɗanda aka yi wa kwaskwarima sun haɗa da Dokar Hukumar Sufuri ta Jihar Kano ta shekara ta 2025 da Dokar Cibiyar Kula da Cututtuka ta Jihar Kano ta shekara ta 2025 da kuma Dokar Tsaro ta Jihar Kano ta shekara ta 2025. An bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fita da babban daraktan yaɗa labarai na jihar Kano, wato Sunusi Dawakin Tofa. Ya fitar da wannan sanarwa ne a ranar Talata. A nasa jawabin, gwamnan ya jaddada aniyar gwamnatinsa na samar da romon dimokuraɗiyya da haɓaka ci gaban zamantakewa da tattalin arziki a jihar. Ya kuma nuna jin daɗinsa da goyon baya da haɗin kai da mazauna Kano ke ba wa gwamnatinsa. Ya kuma buƙaci da su ci gaba da jajircewa kan manufofin gwamnatin. Gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Gwamna Nasir Idris ta samar da tirela 300 na abinci domin rabawa ga al'ummar jihar Kebbi a lokacin azumin watan Ramadana a faɗin ƙananan hukumomi guda 21 na jihar. Bayanin hakan yana ƙunshe ne ta cikin jawabin Gwamna Nasir Idris yayin da yake gabatar da jawabinsa na kammala ziyarar godiya a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ya kai a ƙananan hukumomi guda 20 kafin kammalawa a Birnin Kebbi. Gwamnan ya bayyana cewa a matsayinsa na gwamnan jihar ya zama wajibin gwamnatinsa ne ta samar da abincin ga al'ummar jihar domin su ne suka zaɓe ta. Daga ƙetare kuma, babban jami'in hukumar kashe gobara na birnin Toronto Todd Aitken ya bayyana cewa mutum 18 ne cikin fasinjojin sun samu raunuka a haɗarin jirgin da ya taso daga Minneapolis daga Amurka zuwa Canada. Mai riƙon muƙamin magajin garin Toronto Olivia Chow ta bayyana cewa ta yi matuƙar firgita da jin lamarin haɗarin, amma ta samu kwanciyar hankali bayan tabbatar da cewa dukkanin fasinjojin da ma'aikatan jirgin kimanin mutum 80 sun tsira da rayukansu. Wannan haɗari ne ya faru ne a daidai lokacin da ake fama da yawaitar haɗurrukan jiragen sama a arewacin Amurka. Ƙarshen takaitattun labarin kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Isa Haruna Lahadin Makole da na karanta nake muku fatan ku kasance lafiya. Na bar ku lafiya.